Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Bani Science School. A wannan darasi za mu nuna muku yadda muke yin makin na jarabawa ko kuma in ce test. Farko muna farawa da test, amma muna ba da shi a yanayi na assignment ne. Misali, sai mu ce assignment namu shine kai exercise na abu kaza abu kaza, misali a wurin science ko kuma in ce mathematics da sauransu. Idan kuma a gurin English ne, sai mu ce to ka rubuta darasi kaza ka karanta. So wannan za mu ɗauke su a matsayin test. Bari mu dubi test, sai mu ce a test, a wannan test sai mu ce muna da abu biyu. Na farko rubutu, ma'ana za ka rubuta, bari mu ce writing. Writing ɗaya. Shi wannan a rubutu, idan ka samu kai daidai, duk abubuwan da ka rubuta sun zo daidai, za mu baka maki 20 ne, zai zama over 20. Idan muka sa shi over 20, sai mu zo mu je na gaba. Misali, shi kuma shine karantawa, ma'ana za mu sa anan reading. So idan ka samu ka karanta daidai, shi ma kana da maki 20. So a nan iya assignment muna da maki 40 kenan. To kaga yanzu ya zamana a wurin rubutu kana da maki guda 20, a wurin karatu ma kana da maki 20. Sai dai idan ka yi su yadda ake da buƙata ne. Misali, an ce ka yi rubutu, sai ka yi rubutun da fasali yadda wani ma zai iya karantawa banda kai, ma'ana sun ɗan yi kyau. Sannan wurin karatu ma ka karanta yadda ya dace. Misali, baka zo ka ce mini, kamar ka zo zaka making sentence na cewa "He is writing", sai ka zo ka ce mini "He is writing." Misali, idan kai haka, kaga voice naka bara baka abun da ya kama da 15 ba ma. So a tsakanin nan da za mu tsaya, misali, aƙalla dai misali tsakanin 5 zuwa 15, yawanci wuraren nan wurin da aka samu mutane suke tsayawa. To amma in ka tsaya ka yi shi mai kyau, mai kyau sosai, za ka samu makin da ya haura 15, wataƙila ma ka samu 20 ɗin. To wannan ta ɓangaren test kenan. Test kuma muna yin shi a matsayin assignment ne. Tun farkon darussan mu za mu riƙa tura darussa, sai muna tura muku su a matsayin assignment, sai mu ce ku rubuta su, ku karanta su da sauransu. Yanzu bari mu dubi wurin exam, ma'ana idan ya zo ya kama wurin yadda za mu yi exam shi kuma. So shi ɓangaren exam, dalili da yana da mun yi test a wurin rubutu da karatu, shi kuma wurin exam ba irin na assignment ba ne, sai dai sun yi kama. Kamar shi ne a na farko, tambayar farko za ta tambaye ka kalaman da kake da su. Misali, ka kalli darussan baya, to wani irin kalamai ne ka haɗa kai a gefe a bayan fage, ma'ana ka fahimci darasin har ka iya yin wasu misalai a gefe. Misali, na zo na koya maka misali kalmar coming, na ce maka "He is coming", "She is coming", ko kuma na ce "I am coming". Kai kuma za ka iya canza ka ce writing, ma'ana "I am writing", "She is writing". So irin waɗannan canji da ka yi, idan har ka samu ka yi su, shine ko kuma su ne za mu ɗauka a matsayin karatun da kai kamar na assignment, ko kuma ce rubutun da kai na assignment. To sai mu ɗauke shi a matsayin making your own sentence. Misali, sai mu ce making one, misali, own sentences, sentence. So kai sentences naka da kanka, mana idan ka samu kai sentences naka da kanka, su ne waɗanda za mu irga su a matsayin rubutu. Sai abu na gaba shine ka karanta, mana reading. Me za ka karanta ɗin shine za ka karanta waɗannan jimlolin da kai da yawan nan.
To yanzu ashe idan zan tambaye ka a jarabawa, zan tambaye ka wani irin jimloli ne ka haɗa kai da kanka, sannan ka karanta su. To idan ka samu ka iya rubuta jimlolin nan, za mu baka maki 20, 20 marks. So idan muka maka maki 20, shi ma a wurin karatu za mu baka maki 20 muddin ka karanta su yadda ya dace. To amma kada mu manta, shi wurin karatu dole kana fassarawa, ma'ana abin da ka faɗa ɗin ka fassara mu gane a'a ka san me kake karantawa. So shi kamar fassara yana ɗaukan 10, karatun kuma yana ɗaukan 10, amma an haɗa duka 20. Kuma haka a wurin testing ma, misali ka iya karantawa ne kawai amma baka san fassara ba, 10 za ka samu in ka karanta daidai kenan. In ko baka karanta daidai ba, sai mu baka ƙasa da 10. Ma'ana 10n farko na in ka karanta daidai yadda ake so, sannan 10 kuma idan har, me zan ce, idan har ka samu ka fassara yadda ya dace. To yanzu muka duba muna da maki 20, ma'ana a nan ga 20 guda biyu, a nan ga 20 guda biyu, kaga muna da maki 80. Saura maki 20 ne mu cika 100. Maki 20 kuma ta yadda za su zo su ne, ko kuma shi ne za su zo ta ɓangaren OBJ. Za mu tura muku link yadda za ka je ka yi jarabawa. Idan ka taɓa link ɗin zai kai ka ga amsoshi, a ce maka zaɓi A ko B misali. To irin waɗannan su kuma a wurin za ka haɗa maki 20. OBJ, O B, ko in ce objectives shine ma'anar OBJ. Objectives shine ma'anar OBJ. Shi ma za mu bashi 20 marks. So waɗannan su ne makin da za mu bayar a wurin test da kuma exam. So sai ka kasance a ankare kuma ka kasance a sane cewa in har ka samu kayi assignment kana da guda, misali ka yi komai yadda ya dace kamar ni ne na yi misali, kana da 40 a nan. Idan nan ka yi kamar ni ne na yi, ko kuma misali a ce ka dai kusa, ko kuma ka yi iya gwargwadonka, ko kuma in ce babu gyara, kana da 60. Idan an haɗa kaga kana da dukansu ukun biyun nan, kaga kana da 100. So in ka samu 100n nan, kaga ka samu 100 bisa 100. To abun mamakin shine yadda za mu yi mu yi passing naka mu ce e ka yi jarabawan nan kuma ka samu abun da ake da buƙata, shine kada ka yadda ka zo ƙasa da rabi. Ma'ana ka tabbatar kana da 50 abun da ya sama, ma'ana 50 and above misali. Kada ka yadda ka kasa 50, domacin ba ma so mutum ya zo ƙasa da rabi. Muddin ka zo ƙasa da rabi, ya tabbata baka iya abun da muka koya maka ba. Kuma damuwanmu, abu ne sa muke wannan jarabawa ɗin, kawai muna so mu tabbatar abun da muka koyar ɗin an gane ne. Idan ba a gane ba, kaga sai mu sake koyarwa. Ya fi akan mu barka haka, ka zo ne ka koya kuma baka samu ka koyan ba, sai mu barka haka a matsayin ka wuce. So wannan shine hanyoyin jarabawa. Kuma yanzu ka san mahimmancin a ce ka yi misali test, ma'ana ka yi irin su assignment da muke bayarwa da sauransu. Domacin misali ma idan kawai kai karatu kawai damuwanka ka wuce ne, so kaga daga wurin test ma za ka samu 40 idan har ka yi su da kyau, ko kuma misali a ce kana da 30. So kaga a wannan wurin kawai in ka samu ka ci ɗaya shikenan, ko kuma a ce sai ka zo ka ci 10 a nan, sai ka zo ka ci 10 a nan, kaga sai mu ce ka wuce a matakin da ake so ko da baka ci sauran ba. So wannan su ne matakin da muke ɗauke da su. Kuma duk wanda muka tura masa lesson dole bi wannan tsari. Idan muka baka assignment, tabbas ka yi, kuma ka faɗi ka bi ƙa'idojin da muka sa. Kuma ƙa'idojin ne har kullum muna sa su ne domacin ƙaruwar ku. So in mun zo jarabawa, su waɗannan a wurin mutum ya yi sentences nashi daban ɗin nan, kawai abun da za ka yi shine kamar wurin exam, kawai abun da za ka yi kana karatun kana misali na ce "He is coming", kai sai ka canza ka sa wani abun daban. Irin za ka tara a ƙarƙashin darasin, misali a irin waɗannan jimloli ɗin da yawa, sai kuma ka yi confirming daidai ne, misali to ko ta hanyar tambayan wani, ko ma mu ɗin kakan iya tura mana tambaya, za mu amsa maka, mu tabbatar maka da cewa abun yana daidai ko baya daidai, kuma za mu fassara maka shi. Sannan kuma in mun tashi za mu yi tambaya. Sannan ok, wurin reading, ka iya karantawa. Sai objectives. Objectives ɗin nan yana zuwa da, za mu ce "Which of the following is YY?" Sai mu sa A, B, C, sai mu ce ka zaɓi ɗaya. Za mu tura muku link ɗin da za ku yi wannan ɗin. Sannan duk abin da za mu yi a cikin darussan da muka koya muku ne, ma'ana misali in mun ba da labari kamar irin a short story ko kuma a conversation, za mu yi ƙoƙarin mu ciro tambayoyin daga waɗannan ababen da muka koya muku ɗin. To kaga kenan idan har ka karanta abin da muka tura maka, za ka ci waɗannan jarabawa ɗin. Sai dai matsalar shi ne ba za mu zo mu kwafi duk abin da yake cikin, misali, abin da muka koyar ko a cikin wani darasi sai mu tura shi kai tsaye ba. A'a, za mu tabbatar mun tura ko kuma mun tambaye ku abun da lalle sai in ka fahimta ne za ka ansa. Misali "He is coming", misali sai in ce maka me ake nufi da "he are coming"? Misali kaga dai ba za ka samu "he is coming", in ka bi darasin za ka samu "he is coming" ne, amma "he are coming" ba za ka taɓa samun shi ba. Kaga kuma jumla ce wacce ba daidai ba. To irin waɗannan tambayoyin su ne za mu bi ku da su. Sai ka yi ƙoƙari wurin karatu ka tabbatar ka fahimci me kake karantawa, ba wai kawai ka haddace ka turo mana kawai shi kenan an wuce ba. Wannan ma dai in ce shi ya hana mu mu samu ilimin cikin sauƙi, domin cin kawai muna so mu tsallake ne mu kawai abin da aka faɗa maka kawai ka cika ka'ida kawai ka wuce. Shi yasa muke ta shan wahala yanzu. To mu yi ƙoƙari mu fahimci karatu da kyau. Sannan daga ƙarshe, batun time, ba ma wasa da time. In lokaci ya wuce, ya wuce. Idan mutum yana da complain, ka yi complain naka kafin a fara jarabawa. Kada ka bari sai daga baya ne za ka zo ka yi complain. Idan kuka duba complain za ka samu, bare wuce ka ce ka samu complain da network ba. Na network kuma za a samu ne iya wurin objectives da sauransu. So maganan cewa network ya ƙi maka ba hujja ba ne a nan, tunda ba wani dogon abu za mu yi mai yawa ba. Idan kana da complain na wani abu, za ka yi complain ɗin kafin a fara exam. Sannan abu na gaba shine duk lokacin da muke so ya zama lokacin exam ɗin, za mu ce muku daga yanzu zuwa yanzu ka zama a shirye. Ma'ana za mu zuwa mu tambaye ka cikin ƙanƙanin lokacin muke so ka ba da ansa, ta yadda ko da a ce za ka je ka nemo ansan, lokaci bai ishe ka ba, kawai sai dai ka faɗi abin da yake kanka. So za mu yi tambayan kala-kala. Wani lokaci maimakon haka kawai ka mu yi voice chat da kai, za mu iya kiran ka. Wasu kuma za mu iya kawai tura musu voice note ta WhatsApp, ko kuma mu ce su turo mana ta WhatsApp ba tare da matsala ba. Idan ko muka samu zarafi, ko kuma yadda za mu yi wasu shine za mu kira su sai su karanto mana abin da muke so mu ji, sai kuma su tura mana note ɗin. Sannan mun tashi za mu jaraba, ba za mu ce ka tura mana duk wani abun da muka taɓa lesson a kai ba. A'a, cikin darasin sai ce to ka tura min darasi kaza. Kaga in baka note dai ba za ka samu wannan darasi a lokacin ba. Cikin darussan zan zaɓi ɗaya, kuma kowa da nashi daban. Ba wai zan haɗa ku duka in ce a darasi a misali conversation episode 4 misali, sai in ce shi nake so, ko kuma in ce episode 1 misali. Duka kowa zan iya cewa ga wannan, ga wannan. So babu garanti ko kuma takamaiman wurin zan yi tambayan kai tsaye. Shawara ita ce ka bi kowanne ka saba da shi. Hikimar sabo da kowanne ɗin muke da buƙata. Daga nan kuma mun ci tambaya, a samu baka lokaci, misali kamar irgin 10 ko irgin 20. Idan baka ansa ba, za mu tsallake ka mu je na gaba. Fata mun fahimta mun gane. To anan zan tsaida a wannan darasi, ko kuma ce wannan lesson, ko kuma ma in kira shi da wannan sanarwa. Fata mun ji kuma mun gane. Sai mun haɗu a wasu darussa na gaba. Har kullum dai muna muku fatan alkhairi daga nan Mining Science School.